One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
An yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya da yanke mazakuta ga mutane uku a Kaduna. An yanke hukuncin kisa ta hanyar rataya da kuma yanke mazakuta ga wasu mutum uku da aka bayyana sunayensu da John Moses, Yakubu Muhammad da Mustapha Musa bayan kotu ta same su da laifin fyaɗe a Kaduna. Leadership ta rawaito cewa kwamishiniyar ma'aikatar kula da harkokin jin kai da ci gaban al'umma ta jihar Kaduna, Hajiya Rabi Salisu ce ta bayyana hakan a Kaduna a jiya. A cewar kwamishiniyar, wacce ke da jajircewa wajen yaƙi da fyaɗe da duk wani nau'in cin zarafin mata a jihar, ma'aikatar ta samu nasarar gurfanar da mutum uku da aka yanke musu hukunci kan laifin fyaɗe daga watan Yuni 2024 zuwa watan Fabrairu 2025. Ta bayyana hukuncin da aka yanke wa mutanen a matsayin ci gaba mai kyau, kuma hakan zai zama izina ga wasu masu aikata irin wannan mugun aiki. Ma'aikatar ta samu hukunci a ranar 7 ga watan Yuni 2024 a gaban mai shari'a Nana a shari'ar mai lamba KDH/KAD/57C/2023 a shari'ar tsakanin jihar Kaduna da John Moses, inda aka same shi da laifin fyaɗe da zina da 'yar cikinsa ƙarƙashin sashe na 258 na kundin dokokin Penal Code na shekarar 2017 da aka gyara, sannan aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya da yanke mazakuta. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Ta bai san ku.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.